Ita ce wanda manzon Allah sallam ya rabu da ita, ita ma har abada. An ce ta tuɓe kaya a bayanta, sai ga wani tabo, tabon sai yana wani abun ƙyama, farfari kaman wani abu haka. To maganganu dai na malaman tarihi sun yi maganganu, sun ce kila tabon din yana kila zai irin transparent, zai koma jikin wani irin kila ciwon din, shi yasa ya sake ta. Wasu suka ce a'a, ciwon ne, akwai abun ƙyama ta tare ta, bata tsafta, kuma manzon Allah kaga mai tsafta ne, kuma manzon Allah Allah ya ga mishi mai tsafta ne, kuma manzon Allah ya yi tsafta, saboda haka sai ta zama babu wannan, ashe ta rufe ne. To don haka ku mata ku zama kuna gyara jikinku, kuna tsafta. Sannan kuma mace idan tana da tabo, ko a fiƙi sun faɗa, idan kana zaka aure mata, in tana da wani babban tabo ta ɓoye, in lokacin da ka aure ta in ka ga tabon bata gaya maka ba, in ka ga tabon yana nan, in tabon bai maka ba, kana iya canza matan saboda wannan. Amma in kuma ka ga dama, kai ne, wannan ra'ayinka ne. In ka canja, kar a yi bilemin naka mata, kar a zarge ka a ce ka canja, a'a, dalili ne. Ina fata an gane. So saboda haka Fadimatu bintu Dahak, to wannan an ce wani abu ne ya gani a jikinta a bayanta fari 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 da ta cire kayanta tunda ya aure ta. To da ya gani sai ya rabu da ita, bai zauna da ita ba. Wannan musanatun wato Ahmad, wannan shi ya kawo wannan bayani a cikin wannan na Fadimatu bintu Dahak ɗin.